Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, Hausawa kan ce ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Yaran nan da aka haifa manne da juna da tsakar juma'ar nan sun dawo gida daga ƙasar Saudi Arabia bayan shafa shekaru an yi musu aiki, kuma cikin ikon mahalicci ko ce ta samu lafiya. Hukumar Hizba ta jihar Kano ta ce dogaro da irin kwama calar da ake samu da sunan zaman aure a jihar Kano, za su nemi gwamnatin Kano ta yi dokar da za ta tilasta gwajin ƙwaƙwalwa gabanin a ɗaura aure. Muna tafa da rahoton yadda wasu 'yan mata suka nemi taimakon 'yan sanda bayan da suke zargin ɗan uwansu har da babansu sun shiga ƙungiyar asiri, har ma a lokacin suna ta cuku-cukun yadda za su ba da mahaifiyarsu. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu da ke nan Kano, inda da tsakar juma'an nan ne tagwayen nan da aka haifa manna da juna Hassana da Usaina, waɗanda aka yi aikin raba su a ƙasar Saudi Arabia suka dawo gida, wanda suka samu tarba daga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Idan dai zaka iya tana mai sauraro, an dai tafi da tagwayen ne zuwa birnin Riyadh a watan Oktoba shekarar 2023, inda aka shafe watanni ana yi musu cikakkun gwaje-gwaje kafin daga bisani aka kuma yi musu aikin, wanda kuma kyauta babu ko sisin kwaban iyayensu. Likitocin sun kuma gano cewa tagwayen sun haɗe ne da juna a ƙasan ciki da kuma ƙashin baya, wanda suke yin wasu abubuwa na rayuwa tare, al'amarin da ya sa aikin ya zama mai matuƙar haɗari. An dai gudanar da aikin raba su a asibitin ƙwararru na yara na Sarki Abdallah da ke cibiyar lafiya ta Sarki Abdulaziz da ke birnin Riyadh, bisa umarnin Sarki Salman bin Abdulaziz Al Saud da kuma yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman bin Abdulaziz Al Saud. Jakadan ƙasar ta Saudi Arabia a nan Kano Khalid Ahmad Al-Admawi, wanda ya halarci taron tarbar iyalan a filin jirgin sama na Malam Aminu, ya bayyana nasarar aikin a matsayin shaida ta jajircewar masarautar wajen bayar da agajin jin kai ga al'umma. Ya kuma ƙara da cewa aikin da aka yi wa tagwayen ya kasance na 65 cikin jerin nasarorin tiyatar da ake gudanarwa a ƙarƙashin shirin raba tagwaye a Saudiya. Shi ma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna farin cikinsa, yana mai godiya ga masarautar ta Saudiya da wannan gagarumin taimako da ta yi wa iyayen wannan yara. Gwamna Yusuf ya kuma yi alkawarin kula da rayuwar yaran, karatunsu da dai sauran ɗawainiyar rayuwarsu har zuwa jami'a. Su ma dai mahaifan yaran cikin kuka sun nuna godiya ga wannan taimako da aka yi musu. To madalla, Allah kuma ya ƙare ku da lafiya. Mu kuma dawo hukumar Hizba, inda mataimakin babban kwamandan hukumar ta Hizba, Ustaz Mujahideen Aminuddin, ya bayyana cewa suna nazari wanda da zarar sun kammala za su tunkari gwamnatin Kano domin dai sahalewa yin wata doka da za ta tilasta gwajin ƙwaƙwalwa ga ma'aurata a duk lokacin da aka zo batun aure. Ya ce da suna yawan samun rahotannin rikice-rikicen aure, wanda alama wanda da yawa waɗannan rikice-rikice na da alaƙa da motsuwa irin ta ƙwaƙwalwa. A don haka ne ma suke ƙoƙarin ganin an wajabta gwajin kwakwalwar kafin yin aure, kamar da yadda ake yin gwajin cutuka kafin da yin auren domin a zauna lafiya.
وأدخل جنات النعيم ولم أزل من حقيقها غاية عما. أقول وإني هو وزنت ولا بد من شكوى وقلب أو ألم. ألا يا رسول الله عبد ملبن تحمل أوتارا وغيرك لم يرم. فلم يتعبد بالجرائم لا إلى مقامك باسمي في القرون وفي القمم. وقد شاب الدنيا والعيب ذلك ما سؤال الديار والشرك الإمام. وما سؤال آتي وسونا منعما وغالب نوعا من ظلم ولو لمما.
Yadda al'ummar Musulmi a jihar Kano da wajenta suka gudanar da zagayen takutaha a juma'an nan kenan, zagayen da al'ummar musulmi ke cin ado tare kuma da gudanar da taruka har ma da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, duka dai ci gaba da murnar zagayowar wannan rana ta suna a cikin wannan wata na Rabiul Awwal, watan da aka haifi fiyayyen halitta. Gwamnatin Kano dai tun a jiya ta ayyana yau a matsayin hutu, tana mai cewa da fatan al'ummar musulmi za a yi wa Kano addu'a domin dai samun lafiya da zama lafiya, to Allahumma amin. Yanzu kuwa sai kotu, inda wani matashi ya tsinci talatar sa a Laraba bayan da aka gurfanar da shi a kotu bisa tuhumar razana jama'a har ma da yi musu barazana. Aishan dai ta sake dawowa da ci gaban labarin.
An dai gurfanar da matashin mai suna Nazifi a gaban kotun majistiri mai namba 1 da ke a karamar hukumar Kura ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Isa kan zarginsa da mallakar makami ba bisa ka'ida ba tare kuma da wasu miyagun ƙwayoyi. Wanda tun da fari dai al'ummar yankin Rakauna da Dalili su ne suka mika kukansu ga jami'an sintiri kan yadda Nazifin ke zame musu barazana ga rayuwarsu, har ma dai suka yi nasarar kama shi tare da miyagun ƙwayoyi da kuma almakashi, kana kuma aka mika shi ga hukumar 'yan sanda ta kuma gurfanar da shi a gaban kotu, wanda bayan karanto masa wannan kunshin tuhuma ne ta bakin mai gabatar da kara Inspector Nasir Abubakar Dan Sakkwato, take matashin Nazifi ya amsa laifinsa, sai dai mai shari'a ya tambaye sa kan almakashin da aka samu a hannunsa, a inda shi kuma ya tabbatar masa da cewa shi ma ba nasa ba ne, hasali ma ya ara ne a wajen wani tela, wanda bayan jin ikirarin nasa ne kuma kotun ta yi masa hukunci na ɗaurin watanni 8 cir a gidan ajiya da gyaran hali, kana kuma ya ja hankalinsa da ya kasance mutumin kirki. Daga bisani kuma mai shari'a Muhammad Isa ya damƙa matashin a hannun Inspector Awwal Muhammad Dan Hassan da ya kasance jami'in gidan gyaran hali domin dai mika matashin ya je ya girba abin da ya shuka. To sai dai bayan fitowa daga kotun ne kuma muka ji ta bakin wannan matashi Nazifi, a inda kuma yi mana ƙarin bayani.
An kama ni da ƙwaya ne guda 15 a jikina, sai almakashi a jikina guda ɗaya. Gaskiya an nemi musu roƙon su daina, kuma ni ma in Allah da insha Allah daga yanzu ba zan sake yi ba.
To dama masu iya magana kan ce, ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka.
To a nan ma dai shi ma wani matashin ne idan sai raina fata a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a ƙaramar hukumar Kura bisa jagorancin mai shari'a Muhammad Isa. Ana dai tuhumarsa ne da zargin cin amana, sata da kuma zamba cikin aminci. Laifi na farko dai takanas ta Kano ya je haccan jihar Legas cikin ikon Allah. Wani ɗan asalin yankin su Adamu Ibrahim Kiru ya karɓe shi a matsayin ɗan uwa, ƙarshe kuma ya cutar da shi ta hanyar yi masa ɗan hali har ma da nuna dogon hannu a kan kayansa. Sai dai abin tamkar tuntuɓe, daga bisani ya sake cin karo da wani ɗan garinsu mai suna Kamalu Ɗahiru, inda shi ma ya ci amanarsa ta hanyar da ya nuna tsayin hannunsa akan abinsa. Saboda yadda da kuma ganin cewa an fito gari ɗaya, aka ba shi kuɗi da atamfa har ma da huluna ya kawo wani ɗan uwan shi wancan mutum. Ƙarshe dai ya habzi da waɗancan kuɗaɗe, huluna kuma ya ce wai ai inda ya zauna a gindin wata bishiya, sanyin bishiya ya sa ya manta.
Ana tuhuma na ne akan wasu wayoyi guda biyu, sai kuɗi da ake tuhuma da su akai naira 230,000, sai maganar wasu hula guda biyu da atamfa guda ɗaya.
To su hula guda biyun da atamfa guda ɗaya, na ji cewar ma na yayanka ne.
Eh, sako ne aka bani a Kasaban Titi zuwa Kiru Local Government. To na je masallaci na yi alwala, kafin in tashi sai na manta su a gurin. Mai gidan shi ne da ya kasance a gurin da muke zaune ya zo ya bani sako na kuɗi, ya ce Allah idan ya dawo in bashi. Allah da ikonsa, kudura ta Ubangiji ya sa hakan ta faru, na tafi da kuɗin ba tare da ya san na tafi da su. Eh, duk suna shiya, suna wanda local government ɗinmu ne.
To shi da ka je gunsa ya aka yi?
Eh, wayoyi ne guda biyu da suka haɗa ni da shi, ya kasance mun zauna guri ɗaya muna kasuwa Da shi.
Da shi.
Sai dai tuni mai shari'a ya yi masa hukunci na aikewa da shi gidan ajiya da gyaran hali na watanni 6 ko kuma zaɓin taron naira 50,000 tare kuma da waɗancan kaya lallai ya biya masu kaya kayansu. To ai da ma son zuciya akan ce ɓacinta. Can kuwa daga unguwar Wuro Jaɓe da ke cikin garin Yolan jihar Adamawa, wasu matasa ne 'yan mata suka yi kururuwan neman taimakon 'yan sanda kan abin da suka kira sun gano yadda mahaifinsu shi da wani yayansu suka shiga ƙungiyar asiri, ƙungiyar da a cewar su a ƙarshe ma sun gano yadda mahaifin nasu ke ta ƙoƙarin ba da mahaifiyarsu, a don haka ne ma suka ce ba za a yi asarar gaba ɗaya ba.
Da farko kana tare da Momi Musa. Makasudin zuwan mu shine akan kaninmu Jawab ya shiga ƙungiya na shan jini, an Mai magana kwana 4, yau 5 kenan bai dawo gida ba, saboda an gane abun da yake yi. Sai ya zo da adda ya ce zai sassare mu dukan mu ɗai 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 ɗai, sai mun ga abun da ke faruwa. Ita yayata in nan Fa'iza tana gani, da shike tana da mutane, sai ta ce ba za ta bar shi ba. Ta ga ƙungiyar da ya shiga zai ba da ma'aifinmu, zai ba da kusan rai huɗu a cikin gida, ba zai yiwu ba. Sai ya tsallaka katanga ya fita kwana 5. Jiya da daddare muna ɗaki, mu mun fita mun bar su a ɗayan ɗakin, mun shiga ɗayan ɗakin, sai kawai muka ji suna ta ihu, "Jini na, jini na, jini na." Nace me ke faruwa? Muka fito, duk abun da ta ci yana fita ta ƙasanta. Mutane sun kasa fahimta mu, shine muka ce bari mu kawo kukan mu gidan rediyo, al'umma su ji mu. Eh, an nemi yan banga su neme shi, ba a same shi ba. Duk inda aka je ba a same shi ba, amma duk dare yana nan a cikin anguwan, za mu ji shi zai dawo. Dan ma har da wasu karnuka, karnukan an sa a kashe ɗaya, ɗaya an kashe shi, ɗaya ya gudu. Mu bukatan mu dama al'umma su ji ne, a kawo mana ɗauki.
Joshua Jatau shine makaman unguwar ta Wuro Jabbe, ya bayyana cewa da farko dai waɗannan makwabta nasu sun ankarar da shi abin da ke faruwa. Faruwar hakan ko ke da wuya suka garzaya gaban 'yan sanda da nufin dai ɗaukan mataki na gaba.
Yar ne da maman da waɗansu mata daga anguwan suka zo. To sai muka tambayi yar menene yake faruwa. Sai suke kaninta ne wanda suke uba ɗaya uwa ɗaya. Ya shigo mata gida da tantabaru guda biyu, kuma ya taɓa gaya musu akan cewa zai kashe su. Amma akwai wani mai shago kusa da shi, ni na manta sunan mai shagon. Wai kanin yana zuwa wajen mai shagon suke haɗa baki. Duk abin da kanin yake ciki mai shagon ne yake sa shi. Sai ma addan take kanin yana cultism. To tana ga mai shagon ne ya sa shi a wannan abu. To da suka fara magana na tambaye su, dama sun taɓa yin magana ne, wai sun taɓa kai ma 'yan banga na anguwa. Na ce musu haka ne, eh, na ce to yanzu maganan ku nan me kike so? Take san tana so sam, domin kanin ya gudu kwana 2 baya ke. Sai na ce to maganan ku nan idan haka ne bari mu tura ku police station.
Sai dai rundunar 'yan sanda ta jihar ta Adamawa har dai zuwa yanzu bata ce komai akan wani al'amari ba. Da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin Aisha Rabi'u Musa da ta taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.